Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ga labarin matashiya. Hanifa, idan kin shirya ki fito mu tafi, idan ke baki tsoron latti, ina da abin yi a ofis ɗina. Ki same ni a mota na yanzu, and if you waste time I'm going, Ali ya faɗa mata. Hanifa ƙanwar Aliyu ce, shekarar ta 18, tana a Nile University da ke Abuja level 1. Shi kuma Aliyu shekarar shi 24, yana aiki da kamfanin ɗin da baban shi ya rasu ya bar mai. Aliyu mai kuɗi ne sosai saboda duk dukiyar mahaifinsa an dawo da shi hannunsa. Gashi santalelen saurayi, dogo, fari, gashi da chubby abinsa, idan ka gansa kamar Balarabe, amma Bafulatani ne gaba da baya. Duk inda mace ta gan shi sai da ji kamar ya kula ta, amma kuma shi ba wannan bane a gabansa. Duk duniya ya fi son ƙanwarsa Hanifa da kuma mamarsa, baya son ya ga abu ya taɓa su. "Wai Hanifa, ke yaushe zaki koyi driving ne don Allah?" Ali yake tambayar ta a hanyar sa na kai ta school. "Ya Aliyu, to idan na koya ɗin ma ina da motar da zan dinga zuwa da ita ne?" "To, ki dai shirya, every Sunday za mu dinga fita koyon driving, saboda ni dai na gaji, kuma ba na so idan ban zo ba wasu su dinga kawo ki gida gaskiya, kin ji ko?" "To ya Aliyu, na ji, bari na tafi class ɗin yanzu tun daga lecturer namu ya shigo." "Zo mana, what time za ku tashi yau?" Aliyu ya tambaye ta. "Yau sai 5 za mu tashi wallahi." "Tom, kenan. Akwai wani abin da kike so ne?" "A ba komai fa, sai dai kawai ba kuɗi a wajena kuma na bar ATM ɗina a gida." "Shi ne baki faɗa min ba? Yanzu ga wannan, zai dai ishe ki ko?" Ya ɗauki 5000 ya bata, ta ce ta gode, ta tafi class, shi kuma ya yi tafiyarsa ofis. Yana driving yana tunanin mahaifinsa, duk sanda ya je ofis ɗin sai ya tuna da babansa. Yana matuƙar son shi, amma kuma Allah ya fi sa sansa. Ali yana running companies guda biyar, kuɗi dai ba a magana, biyu a Abuja, ɗaya a Dubai, ɗaya a Kano, sannan ɗayan kuma a China. Ya shiga ofis ɗin shi, yana zaune yana duba fayil ɗin aiki da suka yi a week ɗin. Sai ya ji ana knocking ɗin ofis ɗin shi, ya gyara murya ya ce, "You can come in." PA ɗin shi ne ya shigo domin isar da saƙo, "Sir, you have a visitor." Shi dai baya son wani magana saboda yau kawai tunanin mahaifinsa yake. Baƙin ciki kawai yake yi yake ciki saboda irin halin da mahaifinsa ya shiga kan ya mutu. "Who is it?" Ali ya tambaya. She said her name is Fadila and she is here for a business. "Okay, let her in." Ali ya ci gaba da kallon takardunsa kafin ya ankara kawai ya ji an shigo an zauna. Waldansa ta buɗe baki ta faɗa da wani tsarin iya yi da murya a sanyaye mai kashe jiki. Da jin haka Ali ya ɗago kai ya haɗa ido da ita. Wata tsararriyar budurwa mai haske, ga ta ta sha jan baki. Turarenta kawai ma ya isa ya saka ka bacci don tsabar daɗinsa. Gashi ta sa wata button top ɗinta da pencil skirt, komai ya ji, gashi bata ƙarasa botarai rigar ba. To ikon Allah, wace ce kuma wannan? Aliyu da ya gano kallonta yake kawai ya ɗauke kai ya ce mata, "You are welcome." "Thank you. I am Fadila Nasir, CEO of Farm Company. Ina so ne za ku yi mana cartons different sizes na abubuwan mu, and I am here with the logo and everything." Sai ta tashi ta je kusa da shi ta tsaya gefensa tana danna iPad ɗinta. Shi dai bai kalli inda take ba, can dai ta sunkuyo inda duk ƙirjinta suka zubo kusa da tebur. "So here is the logo." "Excuse me, you don't have to come near me before showing me, please. Kindly get back your seat. You can forward the iPad. I know how to use it too. I shouldn't be rude," Aliyu ya gaya mata. ‘Yan uwa, ku biyo mu ci gaban wannan labarin mu ji yadda za a karka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.